Allah ya ce karka kuskura ka kori waɗanda suke roƙon Ubangijinsu, ya da'una rabbahum ay ya abuduna rabbahum bil gadati wal ashi, wanda suke bauta ma Allah, suke roƙon Allah safiya da maraice, yuriduna wata, suna neman fiskar Allah, suna nema su samu yardan Allah. Allah ce karka rabu da su. Dalilin saukar ayan, waɗansu ne daga cikin manyan Qurayshawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce mishi muna so mu sa wani lokaci mu zo mu dinga sauraron me kake faɗa mu ji. To amma akwai irin su Bilal, irin su Ammar, irin su wane ne suka nunnuna, suka ce gaskiya ba za mu iya zama da su a majalisi ɗaya ba, saboda haka a sallame su. Hakan wadda duniya ta mishi hurin iska na tsiya haka yake ci. Akwai wadda kake gani kaman kan nan, wallahi in ka shiga falonsa ba za ka zauna akan kujera ba, ba wani abu saboda baka kai bane kawai. To ina kimar ka dan adam, ina kimar ka, ina kimar kujera? Haka ne. So abokansa ne masu iya zama akan kujera. To ka kalli duniyan nan a ce malam har ka kai matakin da wani mutum musulmi dan uwanka don kana kan kujera bare zauna akan kujera ba. Yalla bai, ka ɗebo ta da zafi, ka ɗebi abun da yawa, ka wuce matsayin da Allah ya baka. Wani fa hannu ne in ya baka hannu, hannu in ya baka hannu in ka bashi sai ya ji haushi. Hannu. To amma ka yi nazari akan rayuwa mana, me a cikin rayuwar? Me a cikin rayuwar? Yaya kake kallon rayuwar? Yaya kake kallon 'yan uwanka mutane? To sai suka ce su ba za su iya zama da su ba, kawai su bar majalisin, su bar majalisin. Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala taqridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce karka kori waɗanda suke roƙon ubangijinsu, suke bauta ma ubangijinsu tare da kai safiya da marece, yuriduna wajha, kuma suna neman fiskar Allah ne, don Allah, don Allah suke yi. Allah ya ce karka kore su. Ma alaika min hisabihim min shay'in. Allah ya ce hisabinsu ba a kanka yake ba, wa ma min hisabika alaihim min shay'in, kai su ma hisabinka baya kansu. Fatatrudahum, balle ka kore su, fatakuna min zalimin, ka zan daga cikin wanda suka yi zalunci. Allah ce ba ruwanka, duk wanda ka ganshi a nan hisabin sai yana kanshi. Ai akwai a cikin suratul Kafi, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum.
مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Wala ta'adu aynaka anhum.
عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Wala tuti man akfalna qalbahu.
قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Wa qul al haqqu min rabbikum.
وقل الحق من ربكم.
Faman sha'a Shikenan.
من شاء
Wa man sha'a falyakfur.
شاء فليكفر.
Inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha.
الظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh.
يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce ka haƙurtar da kanka, ka yi haƙuri, ka ci gaba da zama da waɗannan sahabban wadda suke bauta ma Allah safiya da maraice don neman fiskar Allah. Allah ce ka yi haƙurin zama da su. Wala ta'adu aynaka anhum, kar ka ɗaga idonka ya zamba su kake gani ba, Turiduna wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Allah ce kar ka daga idonka daga kansu ka kalli waɗanda rayuwar duniya ce a gaban su, balle a ce kai ma ka nemi abin da yake wajen su. Allah ce kai haƙuri da waɗannan, kai da haƙuri da waɗannan. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce kai haƙuri, ka haƙurtar da kanka wajen zama tare da waɗannan sahabbanka waɗanda suna bauta ma Allah safiya da marece, yuriduna wajha, suna neman fiskar Allah. Wala ta'adu aynaka anhum, kar ka ɗauke idonka daga kansu, turidu zinatal hayatid duniya, don neman adon rayuwar duniya.